Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. Darasinmu na yau ya sha bamban da darasin da muka saba kawo muku, sabida ba darasi ne da za mu yi akan yadda ake amfani da wata exchange ba, sannan kuma ba darasi ne da za mu yi ta akan arbitrage ba. Wannan darasi da za mu yi darasi ne akan signal, wato wasu muhimman meme coins ne wadda suna da muhimmanci a ce kowa da kowa ya mallake su, ba don komai ba. Idan muka ga abu na alkhairi, duk ƙanƙantan shi, babu abin da muka ga ya fi mana mu samu mu sanar da 'yan uwanmu. Idan aka ce meme coins, wato shit coins kenan, irin shit coins ɗin nan haka. Kamar yadda kuka ga Shiba ya zama tarihi akan mutanenmu, to haka zalika ba mu buƙatan wata ta sake faruwa. A lokacin da Shiba ta shigo, tun Shiba bai wuce ka sa irin $10 ka ga su baka 1 billion, su baka 2 billion ba da sauransu, har Shiba ta kai lokacin da idan ka sa $1 za a baka miliyan 1. To tun a wannan lokacin mun yi ƙoƙari wajen sanar da 'yan uwanmu, wasu su samu su sai wannan token ɗin, wasu sai suna gani ai kawai kamar wannan coins ɗin da zaka sa $1 a baka miliyan kaza, yaushe zai yi armashi da sauransu. At the end of the day, yanzu haka gashi nan Shiba ta kai matakin da ta tsallakar da wasu a talauci na har abada kenan. To saboda haka 'yan uwa, muke da buƙatan a duk lokacin da muka kawo muku abu, duk ƙanƙantan shi, ku samu ku riƙe wannan abun da muhimmanci sosai, insha Allahu za a amfana da shi. Bayan haka zan ƙara ba da wani shawari ne guda. Shawari da zan bayar a nan shine, a duk lokacin da ka sayi coins, in dai da sunan holding za ka yi, to minimum kar ya ƙasa da shekara 1 gaskiya. Ka bar shi shekara 3, shekara 4, shekara 2. To insha Allahu wannan ne idan ka yi wani fita, to kai da talauci fa sai dai ka ga ana yi bi iznillahi ta'ala. A yanzu haka da kuke gani na kawo mana wasu top 7 ko top 6 meme coins ne, wato wasu coins ne wadda suke da project mai kyau, suna da case use yadda ya kamata, wadda waɗannan token ɗin kamata ya a ce duk wanda ya samu hali ya samu ya mallake su. Mafi ƙarancin riƙon da zaka musu, ka riƙe su shekara 1, za a amfana da su sosai sosai. Su wayannan coins bani da wani buƙatan a ce sai na ɗauko wani guda ɗaya a ce na yi bayani a kan shi, ga use case na shi, ga kaza kaza haka, an kai shi, an kai shi nan, an kai shi nan. A'a, bani da buƙatan bidiyon ya tsayi ba don komai ba. Idan mun ce wayannan tokens ɗin duka za mu yi bayani ne akan su ɗaya bayan ɗaya, za mu iya shafe awa guda. To kawai dai zan ba ku sunaken su ne, ga sunan kamar haka, da kuma exchange ɗin da za ka je ka same su, sai ka je ka saya. Kamar yadda kuke gani a nan, na farko shine Free Coins. Wato Free Coins da kuke gani, duk da yanzu aka gashi nan an yi dumping nashi, Free Coins ta yi ƙasa. Yan uwa, ku riƙe Free Coins da kyau. Free Coins coins ne wadda gaskiya akwai project sosai a kan shi, sannan kuma yana da community, wadda shi wannan Free Coins ɗin a yanzu haka, duk da dai gashi nan yau ya tashi sosai kenan, to amma idan ka sa $3 za ka samu miliyan 1 na shi wannan Free Coin ɗin. Idan kuka kula, ko daga kan Shiba, kamar yadda ɗazu na baku misali, sai da aka yi tunanin Shiba ta mutu gaba ɗaya, kamar yadda Free Coins ɗin nan ta yi ƙasa, mutane suka yi ta sake nasu, suka yi ta sakewa da sauransu. Lokaci guda kuwa kawai ta ɗauki mutane to the moon. To saboda haka yan uwa, muke farkar da ku wajen duk wanda ba shi da Free Coins ya je ibi Free Coins. Mafi ƙaraici kar ya ƙasa da miliyan 5, kai ko miliyan 3 ne, ka eba ka ajiye shi, nan da shekara 1, 2, insha Allahu ka ga alkhairin da zaka samu a shi wannan Free Coin ɗin. Shi wannan Free Coin kai tsaye zaka iya ka same shi a cikin PancakeSwap, a Trust Wallet, sannan kuma zaka iya zuwa cikin Probit Exchange. A cikin Probit zaka je ka samu shi wannan Free Coins ɗin. To sai coins na biyu kuma, Saitama.
Wannan coin Saitama coins ne wadda yana da kyau sosai, akwai project sosai a kan shi, wadda kuma yana kan blockchain ne ma na Ethereum. Duk blockchain na Ethereum, idan kuka kula, wayanda za su ɗora token nasu akan blockchain na Ethereum ba tokens ne wadda suka fito da niyyar wasa ba. Maganar gaskiya, 'yan uwa, a je a ebi shi wannan Saitama, yana da kyau sosai. Kai tsaye inda za ku same shi, za ku je ku same shi a cikin Hotbit ne. Idan kuka je ku cikin Hotbit, to za ku je ku samu shi wannan Saitama ɗin. Sai shi wannan na uku kuma, Fake token. Fake token, ina ga no need ma mu yi wani ɓata lokaci sosai akan shi, domin Fake jama'ar mu da dama kusan kowa ya riga ya san Fake. Sannan kuma shi wannan Fake gaskiya, duk da dai zan ce a cikin wayannan meme coins ɗin gaba ɗaya, idan za a fitar da coins ɗin da ana kyautata mishi zato na gaskiya wadda za a samu alkhairi a kan shi, Fake ɗin nan yana daga ciki. Shi ma wannan Fake za ka iya zuwa ka je ka siye shi a cikin Trust Wallet naka. Yana kan blockchain ne guda biyu. Akwai wani ɗaya yana kan ERC20 ne, wato na Ethereum, sannan kuma ya akwai na BEP20, wato na Binance blockchain kenan. To za ka iya zuwa cikin Trust Wallet ko kuma cikin Hotbit ka je ka sayi shi wannan Fake ɗin. Sai na huɗunsu, wato Elon. Wannan Elon da kuke gani gashi nan shit coins ne, amma shit coins ɗin da ya fita na daban. Yanzu haka ku duba nan, kamar yadda ɗazu gashi nan na je na shiga cikin CoinGecko, wadda shiga cikin wannan CoinGecko da na yi, na je na duba yanayin cikin kasuwan da yake ciki. Ku duba mun, na farko gashi nan, idan ka shiga cikin Uniswap za ka same shi, wadda a awa 24 da ya wuce an yi cinikin shi wannan Elon ɗin na dala miliyan 161,14,000 a awa 24 da ya wuce kenan. Sannan kuma still idan ka shiga cikin KuCoin za ka same shi, ka shiga cikin Gate.io, ka shiga cikin OKX, sannan kuma idan ka shiga cikin Hotbit da su LBank, duka za ku samu shi wannan Elon ɗin. Sannan still shi wannan Elon da kuka gan shi, ga nan shi ma meme coins ne, ba shi da tsada ko kaɗan, wadda kai tsaye ma idan mutum yana da hali, kawai ka je ka cikin KuCoin ka je ka saye shi. Idan ka sa dala 5 ko dala 3, za a baka miliyoyin shi ne. To saboda haka ku je ku ɗebi shi wannan token ɗin, gaskiya za a samu alkhairi sosai sosai akan shi wannan Elon ɗin, insha Allahu. Then still sai na biyar, Kishu. Kishu, na tabbata wanda yake sauraron wannan bidiyon, idan har ya sayi Kishu a wata 2 da ya wuce, a wata 2 da ya wuce, na tabbata cewa a yanzu haka, a wata 2 zuwa wata 4 a baya zuwa yanzu, ya ninninka ne fiye da yadda ba a tunani. Dan a wannan lokaci idan ka sayi guda biliyon 1 a kan dala 1 ne, to a yanzu haka gaskiya riba ne, riba ne na gaske. Ya ba da riba sosai a mutane shi wannan Kishu ɗin. To a yanzu haka dai gashi nan coins ɗin ma ya tashi sosai gaskiya. To in ya so sai a ɗan yi monitoring nashi, a yayin da aka ga ya ɗan sauka, kawai sai a je a ɗeba. Sai na shidan su shine Akita. Akita coins ne wadda shi ma dai the same yana tafiya kamar da shi wannan Kishu ɗin. Idan har ka sai Akita shi ma ɗan watannin baya sosai zuwa yanzu, dan gaskiya Akita ya ba da riba sosai, mukan ba abin da za mu ce sai alhamdulillah. To yan uwa, idan kuka kula da shi wannan Akita, na farko total supply na shi ba wani total supply ne masu yawa ba, saboda majorities ɗin su waɗannan shitcoins ɗin ba magana ma na billion ake yi ba, na quadrillion ake yi. To shi wannan gaba ɗaya total supply na shi ma biliyon 100 da wani abu ne, ba shi da yawa sosai gaskiya.
To saboda haka 'yan uwa, muka kawo muku list na wayannan meme coins ɗin, ga sunan guda shida wadda muke so a riƙe su da muhimmanci, mutum ya siya idan yana da hali, kawai ya ajiye su na ɗan tsawon shekara 1, 2, 3, idan ka ga dama har shekara 5 za ka ajiye su, wadda insha Allahu mun tabbata da cewa ba ma mu ba, har iyayenmu za ku sanya musu albarka. Yan uwa, nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan kuma kamar yadda yanzu haka gashi nan muka kawo muku signal na wayannan shitcoins ɗin, to haka zalika ko altcoin ne wadda ana kyautata zaton su sosai, kai tsaye za mu kawo muku. Technical analysis ba ƙarya ba ne, technical analysis gaskiya ne. Don kamar yadda wannan coins na Shiba ya zama tarihi a mutane, kai tsaye da aka yi technical analysis, aka dube yanayin yadda use case na shi yake, aka ga yanayin community, aka yi ta faɗi tashi wajen sanar da 'yan uwa da abokan arziki. To amma sai ana ga ai wannan abu ba gaskiya ba ne dai haka da dai sauransu. To saboda haka 'yan uwa, nake so ku fahimci technical analysis gaskiya ne. Insha Allah duk abin da ya shafi irin waɗannan meme coins ɗin da kuma altcoin, za mu na ƙoƙari muna sanar da ku. Ba bidiyon mu iya zallan zai kasance kawai irin su arbitrage da kuma kawai a aiki yadda exchange kaza, exchange kaza ke aiki ba, duka za mu rinƙa kawo muku su bi iznillahi ta'ala. Kawai abin da muke buƙata daga gare ku, ku danna mana subscribe, domin da zarar mun ɗaura darasin mu ya rinƙa sanar da ku sababbin darasin mu a kowane lokaci. Mun gode. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Ku kasance da Amaz Online TV.